Kano na ɗaya daga cikin manya-manyan biranen da ke yammacin Sahara, wadda bunƙasarsa, haɓakarsa da kimarsa da ba ta iyaka idan Larabawa, Turawa da Amurkawa ta ɗauko tushe tun zamanin da. Tsarin kasuwancin duniya tun fil azal ya nuna Kano a matsayin garin cinikayya mai yawan jama'a da karɓar baƙi da ke shigowa ta ƙasa, ta sama da kuma ta Sahara lokaci zuwa lokaci domin gabatar da harkokin saye da sayarwa, wadda hakan ya sanya Kano zama cibiyar hada-hadar kasuwanci mafi girma a Najeriya. Al'adun mutanen Kano na tafiya kafaɗa da kafaɗa da addininsu, sarautarsu, tsarin kasuwanci da sana'o'insu. Hakan ya sa yakana da karrama baƙi irin tasu ya janyo haɓakar tattalin arziki, kadara da haɓakar jinsi ta auratayya. Sana'o'in Kano kamar su ƙira, jima, fata da ƙiraga, noma da kiwo, rini, aikin yumɓu da tukwane, da kuma sauran daɗaɗɗun sana'o'i da birnin Kano ta yi fice a kai, kimarsa a duniya ba ta misaltuwa. Babu wanda zai iya raba haɓakar tattalin arzikin birnin Kano da baƙi, tunda mu'amalolinsu ta ziyara irin ta kasuwanci tun da can ita ta kawo haɓaka da bunƙasar birnin Kano a halin yanzu. Manya da ƙananan sana'o'i da masana'antu suka kafu, arziki ya zauna, darajar birnin Kano ta ɗaukaka, shigowar baƙi ta ƙaru, aikin yi ya samu, sannan walwala da jin daɗi babu bambanci tsakanin baƙi da 'yan gari. Wannan zamantakewa daɗaɗɗiya ce, kuma haka ake tun zamanin fatauci. To amma yanzu shekara kwana al'amuran rayuwa sun jirkita. Kano babban gari ya samu kansa a rigingimu masu kama da na ƙabilanci, wasu masu ce na addini. Daɗaɗɗen aminci tsakanin baƙi da 'yan garin Kano ya fara warwarewa. Baƙi suka fara tsorata, suka fara janye kaya har gammo, sana'o'i suka fara raunana, masana'antu suka fara ƙaura, sace-sace ya ƙaru, talauci da rashin aikin yi da ba a san Kano da shi ba ya samu gindin zama. Shin ina mafitar mai doki linzami ya faɗi?